A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Saminu Suleiman Bajinta, Kano, unguwar Gandun Albasa. Shugaban kamfanin Bajinta Sound Studio and Film Production Nigeria Limited, wanda muka canja sunan kamfanin yanzu ya koma Bajinta Resources Nigeria Limited. Kuma mun canja sunan ne saboda tsaro, ba don tsoro ba. Kuma executive producer na fim ɗin 'Yar Tsintuwa, executive producer na fim ɗin Salon Rayuwa, executive producer na fim ɗin Mijin Ƙawata, wadda a cikin 'Yar Tsintuwa na biyarin da suna Suraj, a cikin fim ɗin Mijin Ƙawata na biyarin da suna Safwan, a cikin fim ɗin Salon Rayuwa na biyarin da suna Aminu. So kada ku manta cewa za mu yi amfani da wannan dama, masu kallon 'Yar Tsintuwa, to nesa ta matso kusa. 'Yar Tsintuwa season 3 ya kammala. 'Yar Tsintuwa season 3 ya kammala. Kamar yadda kuke gani, muna tallatawa, muna tallatawa, za mu fara ɗora muku shi 1 ga sallah. To gaskiya ne wannan, 1 ga sallah, ku tara, ku raka, ku tsare. 1 ga sallah, 'Yar Tsintuwa season 3 za mu fara ɗora muku shi a tashar mu mai suna Bajinta Hausa TV, a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV. Kada ki sake a baka labari, kada ki sake a baki labari. 'Yar Tsintuwa season 3 ya zo da abubuwa na musamman fiye da yadda ba kwa tunani. A kamar yadda nake ta sanar da ku cewa 'Yar Tsintuwa season 3 ya samu aiki fiye da aiki na baya. Sai ma ka zauna kana kallon 'Yar Tsintuwa season 3, za ka tabbatar da cewa ya samu aiki fiye da na baya, za ka nishaɗantu. To da haka kada ku manta, 'Yar Tsintuwa season 3, 1 ga sallah, 1 ga sallah da misalin ƙarfe 8 na dare, 'Yar Tsintuwa season 3.